'Yan uwa musulmi, huɗubanmu a yau tana magana ne kan ni'imar zaman lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inda yake cewa waɗannan da suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu ba da zalunci, bi ma'ana ba su yi shirka ba, ula'ika lahumul amn, wa'annan suke da wato zaman lafiya, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake shiryayye, wanda yake amintacce, wanda yake kira zuwa ga duk wani aiki wanda zai sa a samu zaman lafiya a cikin al'umma da kuma samun natsuwa a cikin rayuka. Haka tsira da amincin Allah su tabbata ga sahabbansa, Allah ya ƙara masu yadda, waɗanda suka yi koyi da shi, suka bi tafarkin shi a cikin tabbatar da dalilan samun zaman lafiya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Lalle tsoron Allah wato ita ce wato jirgi wanda mutum zai shiga domin ya samu tsira a goben kiyama. Bayan Allah, mu sani cewa zaman lafiya a cikin garuruwa wannan abu ne wanda ya zama wajibi a cikin lalurar rayuwa. Ba za a taɓa samun rayuwa mai daɗi ba babu zaman lafiya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da yake addu'a ga mutanen Makka, sai yake cewa: "Ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, sannan ka azurta mazauna wannan garin da ‘ya'yan itace, ka azurta wanda ya imani a cikinsu da kai, ya kuma yi imani da ranar lahira." A nan Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda sanin mahimmancin zaman lafiya, sai ya fara roƙon zaman lafiya kafin ya roƙi arziki. Me yasa? Saboda ba za ka iya amfanuwa da arzikinka ba idan babu zaman lafiya. ‘Yan uwa musulmi, wannan manufa manufa ce babba wadda dukkan al'umma suna faɗi tashi a wajen tabbatar da ita. Sannan kuma ƙabilu daban-daban, jama'a daban-daban suna rigengento a wajen ganin an samu zaman lafiya. Allah maɗaukin sarki ya ba mu misali a cikin Alƙur'ani da mutanen Saba, wata ƙabila ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya buga muna misali da ita, kuma idan muka kalli misalin sai mu ga yayi daidai da halin da muke ciki. Allah ya kawo mana tsaro. Allah ya ce wa'annan mutanen, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ni'imominsa a cikin tafiye-tafiyensu. Shin da rana za su yi tafiya ko a cikin dare za su yi tafiya? To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar masu da aminci, ba sa cikin tsoro. Kowa ya san a da matafiya masu, musamman masu manyan motocin nan, sun fi son su yi tafiya a wani lokaci a cikin dare, saboda ba go slow, injinin mota ba zafi da sauransu. Amma yanzu fa abubuwa sun canza. To me yasa abubuwan suka canza? Za mu ji a cikin wannan huɗuba. Allah yake cewa ku yi tafiya a cikin waɗannan garuruwa naku dare da rana kuna amintattu. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tunatar da Ƙuraishawa wato ni'imar zaman lafiya, inda yake gaya masu, Allah yana cewa: "Shin ba ku gani ba cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku garinku gari amintacce? Ana fisgar garuruwan da ke kusa gare ku, ana yaƙa su, ana ribace su, amma ku ga ku Allah Maɗaukakin sarki ya samu maku zaman lafiya, ya tabbatar maku da zaman lafiya. To wannan kaɗai ya ishi abin da za ku gode ma Allah, domin Allah ya dawwaman maku da wannan zaman lafiya ɗin." Haka ya zo a cikin hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambaci abubuwa guda uku, wanda wayannan abubuwan guda uku duk wanda ya same su, to Allah Maɗaukakin sarki ya bashi duniya, abin da ya rage mashi ya nemi lahira. Duk wanda Allah ya tabbatar ma da wayanga abubuwan guda uku, to duk alherin duniya Allah ya tattara ya baka. Abin da ya rage maka yanzu da wannan ni'ima ɗin da Allah ya baka, ya tabbatar maka, to sai ka nemi lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin da Imamu Tirmidhi da Ibnu Majah suka ruwaito, Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari cikin ku yana amintacce a cikin zuriyarsa.
Yana amintacce a cikin iyalinsa, zai kwana ƙilan ma ba zai ruhe ƙoha ba, ba zai ruhe gate ba, saboda mi? Akwai aminci. To wannan ni'ima kenan, idan Allah ya baka wannan ka gode ma Allah. Ni'ima ta biyu, annabi ya ce mu'afan fi jasadihi, kuma Allah ya baka lafiyar jiki, baka fama da wata rashin lafiya. Kaga ga ni'imar aminci, ba ka jin tsoron wani ya kawo maka hari, ya zo ya yi kidnapping ɗinka, ana cinikinka kamar yadda ake cinikin rago, baka tsoron wannan. Sannan kuma baka fama da rashin lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya, iyalanka ga baki ɗaya babu mai rashin lafiya. In ma an samu rashin lafiya irin ciwon kai ne na kwana ɗai ko kwana biyu, shikenan kuma wannan kuma Allah yana kawo a matsayin jaraba domin ya goge maka kurakuranka. To kaga ga zaman lafiya, sannan kuma ga lafiyar jiki. Sai annabi ya ce sannan kuma kana da abincin wannan yinin, ko da baka da abincin gobe, wannan yinin dai baka tunanin za a rasa abin da za a ci a gidanka. To annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya tabbatar ma wannan, to ya bashi duniya gabaki ɗaya, abin da rage mashi ni'ima ce Allah ya mashi, sai ya nemi lahira da ita. Ya ku bayan Allah, ana samun aminci ne da abubuwan da za mu ambata. Abu na farko, kaɗaita Allah da bauta, da kuma yin ɗa'a gare shi, da aikata ayyuka na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna alƙawalin cewa idan muka bauta mashi, ba mu yi shirka da shi ba, ba mu haɗa shi da wani ba a wajen bauta, to zai tabbatar muna da waɗannan ni'imomin da za mu ji. Sannan mun san wa'adallahi haqqun, Allah alƙawalinsa gaskiya ne, baya saba alƙawari. Abinda dai ake so gare mu, mu yi waɗannan abubuwan da za mu ji, insha Allah Allah zai cika alƙawalinsa, zai dawo muna da zaman lafiyar da muka rasa. Allah ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawali ga waɗanda suka yi imani daga cikinku, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Jama'a mun jiya, abinda Allah ke so da mu, abinda ya sa muka ce daga cikin dalilan samun zaman lafiya shine a kaɗaita Allah da bauta. Ba zai yiwu ba Allah shi ya halicce ka, shi ke ciyar da kai, shi ke shayar da kai, shi ke jujjuya al'amuranka, sai ka ɗauki haƙƙin shi na bauta ka ce ka ba wani. Yanzu misali, idan ga ma'aikata aka samu ga shugaba, sai ya zama ana aiwatar da wasu abubuwa ƙarƙashin shugabancinsa ba tare da saninsa ba, wallahi bai yadda. Ko kuma yanzu kai matsayinka na magidanci, kana da mata, amma sai ya zamanto wilayar tana ga wani can na waje ba kai ba, wallahi sai inda ƙarfinka ya ƙare, za ka yi yaƙan wannan, za ka yi kai shiga hukuma, duk inda kake iya zuwa za ka iya zuwa. To amma yanzu sai mu kalla, sai mu ɗauki haƙƙin Allah, sai ka je ka ba wani bawa, ka zo inda kabarin wani kana cewa gada ya mance da kai kana da buƙata kaza. To wallahi ba mu nemi zaman lafiya ba. In dai ana wannan, to babu zaman lafiya. Saboda haka Allah ya ce ya yi alƙawali ga waɗanda suka yi imani daga cikinku cewa idan suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka yi imani, suka aikata ayyuka na ƙwarai, to zai tabbatar da su a bisa bayan ƙasa, zai sanya su mamaya a bisa bayan ƙasa. Alƙawali na farko kenan. Alƙawali na biyu, kamar yadda ya makkana ma waɗanda suka gabace mu, ya ba su dama, ya ba su iko a bisa bayan ƙasa, sannan kuma zai dawwaman muna da addinin da ya zaɓa muna. Bi ma'ana Allah zai tabbatar da kai bisa ga musulunci, ka mutu ka rasu akan imaninka. Sannan kuma zai musanya masu bayan tsoronsu da aminci. Bayan da kuna cikin tsoro, idan kuna buƙatar aminci, to ga abubuwan da Allah ya ce ku aikata: ku yi imani, sannan ku aikata ayyuka na ƙwarai. Sai Allah ya ce, kamar ka ce, ya Allah, muna son amincin nan da mun ka rasa ya dawo, mu koma kamar yadda muke da. To sai Allah ya ce, to ga aiki. Aiki na farko, yan uwa musulmi, Allah ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Jama'a, wallahi duk kuɗin da za a kashe, duk makaman da za a saye, duk sauka alƙur'anin da za a yi, wallahi idan ba a yi abin da Allah ya umarni da shi ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Saukar ƙur'ani nawa abba a yi ba?
Addu'o'i jama'a suna can suna yi. Jami'an tsaro kusan sai in ce abun ya buwaye su. To idan muna son wannan amincin da Allah ya ɗauke, don shi ya ɗauke amincin saboda mun saba mashi. To idan muna son Allah ya dawo muna da wannan amincin, Allah ya ce ya abuduna ni, ku bauta mani. Sannan la yushriku na bi shay'a, gada ku haɗa ni da wani a wajen bauta. Duk wani abin da anka ce ibada ne, to ya zama haƙƙi ne na Allah, ba za ka karkatar da shi zuwa ga wani Allah ba. Sai Allah ya ce idan ko kun ka ƙiya, kuna cikin aminci, sai kuka saba mani, sai na ɗauke muku amincin nan, ba dan ba na son ku ba, sai dan wannan ya zama abun izina, ku dawo ku gyara, ku dawo in dawo muku da amincin nan. Amma sai kun ka ƙi, kun ka kafirce mani. Sai Allah ya ce fa'ula'ika humul fasiqun, wa'annan su ne mutane fasikai. ‘Yan uwa musulmi, abu na biyu bayan jin cewa tauhidi shine abin da zai dawo mana da zaman lafiya da nisanta shirka kafin lokaci ya cika, abu na biyu shine in muna son zaman lafiya sai mun yi wato da'a ga shugabanni. Da'a ga shugabanni. Abinda mun ka iya zagi, za mu zauna aiwa na mugu ne, ai muna cikin Buhariya, to Buhari ya wuce, to yanzu kana Tinubuya ko? Yanzu kuma wani ya zo, ai ba shine ke da zamanin ba, Allah ke jujjuya zamani. Allah shine ke jujjuya zamani. Saboda haka sai mun yi da'a ga shugabanni. Shi yasa da sahabbai suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce muna son kai muna nasiha, muna son kai muna wasiya. Sai Annabi ya ce ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. In mutum ya maka wa'azi ya ce wani ji tsoron Allah, wallahi wa'azin duniya ne ya dukkula maka cikin kalma guda ya baka, ya ƙunshi dukkan komai. To Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, sannan wa sam'i wa ta'a, ku ji ku yi da'a. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne ya zama shugaba gare ku, almuhimmu a yi mashi da'a, a yi mashi biyayya. Saboda rashin yi masa da'a da biyayya zai sababar da fitina da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Sai Annabi ya ce amma ku sani, duk wanda Allah ya masa yawancin rai daga cikin ku, to zai ga saɓani mai ɗanbin yawa. Sai Annabi ya ce duk wanda ya rayu zuwa wancan lokacin, ina horon shi da ya bi sunnata. Ka ji wani abu da ke tafiyar da aminci, saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnan khalifofi na shiryayyu. Ku yi riko da waɗannan sunnonin da turamin haƙoranku, ka shedinku da ƙagagun al'amurra, bi ma'ana a nisanci bida'a. A taƙaice al'umma, saboda lokaci, waɗannan su ne abubuwa, babu lokaci da mun kai ƙarshen huɗubar, amma a taƙaice abin da huɗubar ke magana, Allah muna cikin aminci, Allah ɗauke amincin nan ya kawo muna wato rashin zaman lafiya. To idan Allah ya yi alƙawali kuma bai saba alƙawalinsa, idan muna son wannan zaman lafiyan ya dawo, mu koma yanda muke da, to shine mu kaɗaita Allah, gada mu yi shirka da shi, mu nisanci bidiyo'i, mu yi ɗa'a ga shugabanni. Idan an samu jayayya, wane ya ce abu kaza halal ne, wane ya ce abu kaza haramun ne, to gaba ɗaya a tattara a maida abun nan zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka yi haka, Allah zai dawo muna da zaman lafiyar da muka rasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, muna tawassuli da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, wannan amincin da zaman lafiyar da Allah ya tafiyar muna, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya dawo muna da wannan amincin. Mun yi babban rashi a wannan ƙasa, ɗaya daga cikin malamai masu da'awa a wannan ƙasa, Malam Abubakar Giro Argungu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa kurakuransa. Idan tamu ta zo, Allah sa mu cika ya imani. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.